بتاويله فأرسلون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau a 13 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan March shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a aya ta 70 a Suratul Ma'ida. Amma kafin nan zan so in fara da muƙaddima, wato gabatarwa. Gabatarwa ta biyu kenan bayan gabatarwa ta farko. An sani na yi tafiya da niyan tafiyan kwana 4 ko 5, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta kai har kwana 7. Kuma a lokacin tafiyan nan Imam Dr. Muhammad Kabir Adam ya riƙe tafsiri a wannan makaranta. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Ba ƙaramin aiki ba ne mutum a yi tafsiri da safe, a yi da yamma, ga ibadun bayan shan ruwa, cikin daren ma ba zama ake yi ba. Aiki ne mai wahala muka ɗaura, amma dai Allah ya saka masa da alkhairi da wato wannan jihadi wanda dama dai aikin su ne. Tafiyar na so in ba da tsaraba kafin mu fara karatu. A taƙaice ƙwarai. Wato tsarabar ita ce taron Rabitatul Alamin Islami wanda aka yi a Makka, ba wai kawai a Makka ba, a gefen ɗakin Ka'aba a cikin watan Ramadan, wanda ni ban taɓa zuwa taron Rabitatul Alamin Islami ba, ba a taɓa gayyata na ba, so ban san yaya tarurrukan da suka gabata suke kasancewa ba. Amma duka wanda suka halatta sun ce taro ne wanda ba su tuna makamancinsa a cikin girman manufansa ba. A taro ne aka shirya da nufin al'umman musulmi, malamai musamman da mabiyansu, su aje sanda, sanda ake cewa?
Makami.
Su aje makamin, su rungumi haɗin kai, su daidaita tsakaninsu. Ya isa hakanan amsa sunaye fiye da, ba a ce kar ka amsa wani suna ba, ba a ce kar a ce maka ahlus sunna, ba a ce kar a ce maka sunni, ba a ce kar a ce maka kowane suna, ɗan shi'a, ba a ce kar a ce ba, amma dai ka yadda akwai sunan da ya fi wannan. Ka yarda akwai wani suna wanda ya fi wannan, shine sunan da Allah ya sa maka, kuma shi yake so a kira ka da shi. Shi ya kira ka da shi, kuma shi yake so a kira ka da shi, shine sunan musulmi. Kuma ka yadda wannan rabitar ‘yan uwantan nan gizo ke saƙa.
Muna faɗi da baki, amma ba dole aikin al'umma yana tabbatar da haka ba. To ya kamata mu yi ƙoƙari aikinmu ya zama haka. Wannan ‘yan uwantan na musulunci ta fi dukkan sauran ‘yan uwanta, ta fi ‘yan uwantan ɗariƙa, ta fi ‘yan uwantan mazhaba, ta fi ‘yan uwantan wata fahimta taku da kuke da ita da duk wani suna. Kasancewan ‘yan uwantan musulunci ita ce a gaba. Kuma mu gane musuluncin nan, dukkan al'umman musulmai da mabambantan mashrabansu, mun san mashrabi ba, wato fahimtansu, mabambantan fahimtansu, dukkansu sunansu musulmi. Kamar yadda Abul Hassan al-Ash'ari yake faɗi ko lokacin da zai rasu, ya kira ɗaya daga cikin malamai ya ce yana so ya mashi wasiya. Wasiyansa shine yana so ya shaida, saboda shi ya rayu cikin ma'arik kalamiyya, yana so ya shaida zai koma ga Allah baya kafirta wani mai kallon alƙibla ya sallah. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya ci yankanmu ya kalli alƙiblan mu, wannan shine musulmi. Wato duk mutumin da ya kalli alƙiblan mu, ya ci yankan mu, ya nufi alƙiblan mu ya sallah, musulmi ne. Sauran bambance-bambance, mu fahimci wannan, ba babu bambance-bambance ne a fahimta a musulunci ba. Amma abin da nake so kuma ƙari a fahimta, duk da baya cikin saƙon wajen taron, amma daga cikin abin da muke buƙatar mu ƙara fahimta shine babu wata ƙungiya kuma yanzu bayan mun ce musuluncin nan, babu wata ƙungiya wanda take da haƙƙin mallakan gaskiya 100%. Ina fata an fahimta. Ba wata ƙungiya, wata fahimta a musulunci bayan musuluncin shi kanshi, ba wata fahimta a musulunci wacce take da haƙƙin mallakan gaskiya 100%, cewa duka gaskiya na wajena, duka kuskure na wajen ɗayan, wallahi babu. Wannan sifar musulunci ce. Ina fatan mun fahimta. Alhaqqu kullal haqqi ma'i wal batilu kullal batili ma'a ghairi. Wannan shine asalin ta'assubanci, shine asalin fitina, shine asalin abin da yake haifar da har a kai zuwa ga shiqaq ɗin da zai kai zuwa ga zubar da jini tsakanin al'ummar musulmi. Ba wani abu sunan shi haka. Bal gaskiyar magana shine kamar maganan al-Imam Shafi'i, ra'ayi sawabun yahtamilu al-khata'a wa ra'ayu ghairi khata'un yahtamilu sawab. Ra'ayina daidai ne, amma zai iya zama kuskure. Dan da na san kuskure ne, ai da ban riƙe shi ba, da na bar shi na ɗauki ɗayan. Saboda haka a wajena daidai ne tun da nake riƙe da shi, amma ba wahayi ba ne, fahimta ne. Shi kuma ra'ayin wancan kuskure ne, dan da na san daidai ne, ai da na karɓa a hannunsa, amma zai yuyu ya zama shine daidai. To al'umma ta haɗu akan wannan ka'idan. Wannan ta'assubancin da ake yi da wato ƙoƙarin nuna dukkan gaskiya na tare da mu, dukkan ɓata na tare da wani mu, shi kanshi wannan ɓata ne, shi kanshi wannan ɓata ne. To saboda haka Rabitatul Alamin Islami, Allah ya saka musu da alkhairi, sun shirya wannan taron. Kuma na san dai in Allah ya yarda 'yan uwa za su ga mawafik ɗin da aka fitar, wanda aka kira shi da Mithaqu Makkatal Mukarrama. Duk da akwai wani Mithaqu Makkatal Mukarrama kafin wannan, amma shi ma wannan Mithaqu Makkatal Mukarrama ne na biyu. Mun san dai Mithaqul Madinatul Munawwara ko, na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da sauran mazauna garin Madina. To wannan shine taron da aka je aka yi, kuma gaskiya taro ne da ya ba da matan manufan saƙon shi ƙwarai. Kuma ni abin da nake fata, nake zato, in Allah ya yarda, idan al'umma ta tafi a wannan turban, to ‘ya'yanmu da jikokinmu Za su fi amsa sunan musulunci akan wasu sunaye. Za su fi amsa sunan musulunci, wato sadan musulunci, an san sadako amu na musulunci zai ƙara ɗagawa, na ƙungiyoyi zai ƙara sauka, saɓanin abin da yake waƙe a yanzu. Allah ya taimake mu. A bayan kwana 2 a taron Rabita, mun wuce Maghrib domin halartar wani taron shi ma wanda yake makamancin wannan, kan ya za a yi dai a tabbatar da al'umma akan abubuwan da suke tsaye a kan shi tun asali na mazhabobinsu da fahimtarsu, ba tare da an gurɓatar musu ba, ba tare da an ɗauki mutane kun karantar da 'ya'yanku, kun tura su wani waje sun je sun yi karatu, kun koya masu addini, kun karantar da su addini, kila ma an zo an ɗauke su a makarantanku, an je sun koyo addini a wani waje, sun dawo sun ce maku kuma ku ‘yan bid'a ne, kila ma a ce muku mushrikai ne, wal iyazu billah. Ku ɗin nan fa da kuka karantar da su, kuka ɗauke su, kuka tura su, koya musu addinin nan daga farko, sai a dawo kuma a ce a'a, ku ɗin ma ba addinin kuke yi. Kaga wannan karantarwa ce wanda yake ko da yake da alhamdulillah shi ma wannan fitinan yayi sauƙi matuƙa da gaske, yayi sauƙi ƙwarai tun kafin yanzu, kuma yanzu ɗin ma dalilai na ƙara kwantar da shi suna nan suna ƙara ƙaruwa. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da khaffafa mana waɗannan fitinu, ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya ƙara kusantar da su da junansu, ya ƙara tabbatar da su akan gaskiya, ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci, ya ƙara ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Za mu ci gaba da karatu daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila, aya ta 70 a cikin suratul Ma'ida.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوي أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lallai mun ɗauki alkawari na Banu Isra'ila kuma mun aika masu manzanni. Duk lokacin da manzo ya zo masu da abin da ransu baya so, sai su ƙaryata wasu, su shahadantar da wasu. Allah subhanahu wa ta'ala ba a nan ba ya ba mu labarin mawafik da dama da ya ɗauka da Banu Isra'ila ko? Wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila wa rafa'na fawqahum tura khudhu ma atainakum bi quwwatin wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna wa idh akhadna mithaqakum wa idh akhadna mithaqa bani Isra'ila وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
لا تعبدون إلا الله
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. Ga sunan dai mawafiq da dama da aka ɗauka daga Banu Isra'il. Su mawafiq watan shine alkawari da Allah yake ɗauka daga bawa. Malamai sun yi maganganu akan waɗannan domin mawafiq ɗin suna nan matakai-matakai. Misali, akwai mithaqul dharri da malamai kan kira shi mithaqul fitrati ko wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kaga wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, wannan ana kiran shi mithaqul dharri. Watan Allah ya ce lokacin da ya ɗauki alkawari daga Banu Adama, daga gaba ɗayansu ya tara su ya ɗauki alkawari. Wasu suka ce an yi alkawarin ne Allah ya cire tsatson shi Annabi Adamu Duk wani wanda zai kasance Allah ya ciro shi. Allah mai iko ne akan wannan. Ya yi mitin, ya taro da duka wannan halittar, dukanmu nan. Allah ya yi alkawari da mu, ya ɗauki misaƙi gare mu a wani waje da ake ce ma wajen alamul zarri, wanda shi kuma na cikin awalimul amri ne kafin alamul khalqi. Alalahul khalqu Wal amr.
والأمر.
Wasu malamai suka ce a'a, ana nufin wannan misaƙin da ake ɗauka a cikin ciki ne, wanda ake ɗauka da bawa a cikin cikin mahaifiyansa kafin ya fito. To koma dai menene, wani alkawari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da dukkan halitta, duk da hadisai da dama sun tabbatar da wancan na farko ɗin, wanda Allah zai alkawari da bayi. To kuma wato alkawari ne wanda in lokacin da Allah ya so ya tuna ma bayi zai tuna masu. Shine an taqulu yawmal qiyamati, in ya so ran tashin kiyama sai ya tuna masu, ai ku tuna ga wancan alkawarin da kuka yi. Shi kuma bawa a wannan rayuwan, gwargwadon kusantan shi da Allah, gwargwadon rashin mantawansa da wannan alkawarin, gwargwadon gafalansa daga Allah kuma gwargwadon shagalansa da mantawansa da wannan alkawarin. Allah subhanahu ta'ala mai iko ne akan abin da ya so. Wannan mas'ala ce mai magana mai yawa a ƙarƙashinta, to amma dai a daga cikinta mas'aloli ne dai da yawa, kamar mas'alan sha'iyatul adam da mas'alan azaliyatul khalqi da sauran dai abubuwa da yawa wanda to amma kamar yadda nace ba a alamul khalqi ba ne ko to cikin alamul amri ne. Shi kuma alamul amri daga cikin alam ɗin ilimin Allah ne. Shi kuma ilimin Allah ba wani mai kokwanton cewa azali ne, abadi ne, ko ba haka ba? Sifa ce ta Allah, qadimatan sifatal mawsufi bil qidami. Na san dai ba kowa yake fahimta ba, amma dai kuma da yawa suna fahimta. A alkawari na biyu shine irin alkawarin da aka yi da irin waɗannan al'ummomi, kamar wannan alkawarin Banu Isra'ila ɗin nan ga nan. A laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusula. A irin wannan alƙawuran da Allah subhanahu wataala ya ɗauka da al'ummu daban-daban ɗaiɗaikunsu, wanda yake shi ma alƙawari ne da ake yi da na farkonsu, amma daga lokacin da mutum ya shiga addinin, to shi ma ya shiga cikin wannan alƙawarin, ya shiga cikin wannan mithaƙin. Akwai alƙawurra da ake yi da annabawa. A kamar wa idh akhadna mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Kaga wannan alƙawari ne da annabawa, wasu malamai suka ce akan za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da annabawa da sauran manzanni. Akwai alƙawari a wanda ya fi wannan, wanda yake sama da wannan, a shine alkawarin da ake da zaɓaɓɓun manzanni. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Malamai suka ce wannan minhum din da aka ce wa akhadna minhum ya nuna mithaqin ma a cikin lamarin manzan Allah ne, wato abin da ya shafi annabi ne ake ɗaukan misaƙin, domin an ce wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai aka ce wa minka, wa minka, mu lura da siyaki, wa minka daga wajenka, kaga an sa min an sa ka ko? Sauran annabawa kuma duk sai aka tara su a waje ɗaya, su ba wa min Ibrahima wa min Nuhin wa min Ibrahima wa min Musa wa min Isa, a'a. Da aka ce wa minka, kai a ɓarayi ɗaya ya Rasulullah, sai aka ce wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama. Kaga su ga sunan, kai ɓarayi ɗaya, su ɓarayi ɗaya. Ko an tara su gaba ɗaya a waje ɗaya, kai kuma a waje ɗaya. Da aka tashi faɗin irin alkawarin sai aka ce wa akhadna minhum, gashi fa wa minka, sai aka ce wa akhadna minhum, ba minkum ba.
Ba daga wajen ku ba, sai aka ce minhum mithaqan ghaliza. Kaga akan me kenan? Akan abin da ya shafe ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka dai mawafik suke. Allah subhanahu wa ta'ala nan ma ya ɗauki alkawari da Banu Isra'il, sai dai ya aika masu manzanni da yawa, kamar yadda dai aka sani dukkan manzanni, kamar yadda ya zo a hadisin Hakim ko, dukkan manzannin da aka sani manzannin Banu Isra'ila ne banda guda 10: Nuh, Hud, Lut, Shu'aib, Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Salih, Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Isa, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan ne kaɗai ba manzannin da aka aiko ma Banu Isra'ila ba. Amma bayan su duk wani manzo da ka sani gare su aka aiko. Wannan ya sanya masu wani irin ji da kai da jin cewa su zaɓaɓɓu ne, su na daban ne wajen Allah subhanahu wata'ala, saboda manzanni ma kuma haka ne Allah subhanahu wata'ala ya fifita su, gaskiya ne, abin fifitawa ne. To amma idan bawa bai riƙe ni'ima ba, kamar Allah yana gaya mana ne yadda kuma ɗin nan Allah ya yi maku haka aka yi ma wasu da ba su kyautata riƙe wannan ni'iman na fifitawan ba, to ga abin da makomansu ya kasance. To ko al'umma Annabi Muhammad, kar ku zama haka. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk lokacin da wani manzo ya zo musu da abin da ransu baya so. Wata an ce san rai, san rai shine rayuwa ba akan doka ba. Da an ce san rai shine rayuwa ba akan manhaj ba. Allah yana da manhaj da yake aiko manzanni akai, shine littafinsa ko da shari'an manzanninsa. To da kaji an ce san rai, to shine dan adam ya ji cewa shi yana so ya rayu ba akan wannan manhajin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzo akai ba. To shikenan kuma shi ya gamu da sarran shi. A fariqan kadzabu, wani sashi sun ƙaryata, wa fariqan yaqtulun, wani sashin su kuma suna shahadantar da su. Wanda yake muna yawan faɗi cewa ba a kashe manzo, ba a kashe manzo. Wato manzanni kala biyu ne. A menene wancan ayan? Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fa yansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Ko a mahallu shahid, wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, min rasulin wala nabiyyin. Ashe waɗanda ake aikowa akwai rasulu, akwai kuma nabiyu, ko ba haka ba? Ba ma mun san nabiyu ba ɗan sako ba ne. A'a, yanda lamarin yake shine Allah subhanahu wata'ala yakan aiko rasul. In ya aiko rasul zuwa ga al'umma, zai iya kuma aiko wani ya ce ka je ka gaskata shi, domin gaskatawanka da shi zai sa sauran al'umma su gaskata shi. Tsira kaga wannan na biyun shi ma annabi ne kuma ɗan saƙo ne, idan an aiko shi ya je ya gaskata, amma ba ya da shari'a mustaƙilla ta kansa, yana ginuwa ne akan shari'an wannan manzon na farko, shine min rasulin ɗin. Shi kuma na biyu shine wala nabiyin ɗin, kaman Yahaya alaihi salam. To irin wannan wala nabiyin ɗin zai yi a shahadantar da shi, amma wancan min rasulin ɗin a'a, ba zai yi ba. Allah subhanahu wataala ba zai ba wato waɗanda aka aiko zuwa gare su iko akan wanda aka aiko musu ba. Wa hasibu Allah takuna fitnatun.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. وحسبوا ألا تكون فتنة, sun ɗauka sun sakankance cewa ba abin da zai faru, su ba zaɓaɓɓun Allah ba ne.
Su ba ‘yan gatan Allah ba ne, har ma sun ce su ‘ya'ya ne na Allah ko? Wakalatul Yahudu wan Nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Su ‘ya'ya ne ma na Allah, su masoyan Allah ne, da haka ba abin da zai faru da su, su yi su shantakensu, su yi holewansu, su yi saɓan Allahnsu, in sun je lahira kuma su ne da aljanna. Al'amnu min makrillah, wal iyadu billah. Wannan shine mafi girman zunubi. Shine wa hasibu Allah takuna fitnatun. Sun zace cewa ba abin da zai faru saboda yanda suka ga Allah na wato girmama sha'aninsu. Sai suka ɗauka duk abin da za su yi ba komai. Suka sakankance daga fitinan Allah. Irin wancan na suratul Hashr ko? Yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني. شنو محل الشاهد؟ وغرتكم الأماني. Burace burace, jin cewa ai ku ne, ku na daban ne, ko kun fi sauran mutane. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne. Har su riƙa jin cewa ai wane ma shi ba zai shiga aljanna ba, shi shine na Allah, wane ba na Allah ba ne, wal iyazu billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce waye mai mun shishigi cikin mulki na, yana cewa ba zan yafe wa wane ba, shi shine zababbe. To a shaida shi wanan da ake ganin ba za a yafe mashi ba, an yafe mashi. Shi kuma mai jin kansa wani abu, an ɓata aikinsa, an kai shi wuta. Allah ya kare mu. Saboda haka ‘yan uwa, ba a san al'amnu min makrillah. Kar a amince ma makrullah ko a ji cewa mu zaɓaɓɓu ne, wasu taɓaɓɓu ne. A'a, kullum kullum ka kasance cikin masu fatan Allah subhanahu wataala ya sa ka cikin zaɓaɓɓun bayinsa, Allah ya sa ka cikin masu cikawa da imani. Kada ka sakankance har abada akan komai. Kada ka sakankance. Mun ga dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda da wanda zai sakankance, inda da wanda zai sakankance, ba kaman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kalle su ya ce wani dan aljanna ne, ko ba ma wai wani dan aljanna ba, ga wani nan na gani cikin aljanna, me kuma ya rage? Ko ma ya kalli wani ya ce wai da me ka riga mu zuwa aljanna ne, bima sabaktana ila aljannati. Ai kaga in za a sakankance irin wannan, su za a ce an riga an kaddamar da fayil ɗinsu, yana aljanna, an gama komai. Ko inda da wanda zai sakankance ba kaman wannan. Amma dukansu za mu ga ba abin da suka ƙara sai himma cikin ibada da neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ƙara ƙoƙari. Ba wanda a dalilin irin wannan albishir ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa ya shantake. Kuma ina ga ma mutane abubuwa guda biyu: ba wani wanda zai iya wa wani mu'ayyani albishir da aljanna sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma bayan Allah zai iya kallon mutane zai ce kai wannan 'yan aljanna ne, yana nufin aikin su irin aikin 'yan aljanna ne, ko yana nufin ina fata Allah subhanahu wataala ya karrama su ya sa su a aljanna, addu'a. Duka wannan, duk inda ka ga wani salihi ko wani bawan Allah ya faɗi magana mai ihami, mai rikitarwa, mai kama da wannan, to ka ɗauke shi a babin husnul zanni billahi ne, babin addu'a ne da fata, yana addu'a ne daga wajen Allah. Amma ba wani mai cewa wani mu'ayyan ɗan aljanna ne sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mun ji wannan ƙa'idar na farko. Duk wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, inda zai ce ma wani kai ɗan aljanna ne, to sai wannan magana ta zama mutumin fitina. Duk wanda ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, da zai kalli wani ya ce kai ɗan aljanna ne, to sai maganar ta zama mashi fitina, sai himmarsa a addini da ibada ya ragu akan kafin a gaya masa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda da izini ne, sai ya ce ma mutum gashi nan a aljanna, a lokacin mutumin zai ƙara himma na ibada da ƙoƙari. To su waɗannan Banu Isra'il sai suka shantake irin to ai su duk abin da ake nema sun samu, duk abin da suka nema wajen Allah, amma ba su kalan abinci su ce ba shi suke so ba, Allah ya kawo masu wanda suke so. Za su yaƙi a ba su wani irin remote na Allah, ko ka ce wani drone Na Allah yana jagorantansu, yana guiding ɗinsu, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Duk dai wani girma da ɗaukaka da ni'ima Allah subhanahu wa ta'ala tattare musu, sai suka ɗauka wannan dalilin shantakewa ne. Fa'amu wa sammu, sai suka makance daga kallon ayoyin Allah a cikin malakut ɗinsa da mulk ɗinsa. Suka makance daga kallon ayoyin Allah, shine amu wa sammu. Suka kurumce daga jin masu kira zuwa ga Allah, ya zama ba masu da lokacin jin mai wa'azi, ba su da lokacin jin mai tunatar da su Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'amu wa sammu, suka makance, suka kurumce. Thumma taba Allahu alaihi. Duk da haka, saboda Allah subhanahu wa ta'ala baya kama mutum a wato laifin farko, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masu, wato ya ba su daman su yafe kenan. Dan da Allah subhanahu wataala ya yafe musu, ya tabbatar da yafewa a kansu, to da laifi ba zai cutar da su bayan nan ba. Ina fatan mun fahimta. Da Allah subhanahu wataala ya yafe musu, ya tabbatar da yafewan shi a kansu, to ko da sun yi laifi bayan nan ba zai cuce su. Shine irin na ɗaya daga cikin mutanen Badr ɗin nan ko, wanda ya aikata wani babban laifi wanda mun yi ishara zuwa gare shi kwanaki a nan wajen karatu. Babban laifi wanda matsayin laifin ma matsayin munafunci ne inda ba shi yayi ba, mafi munin munafunci ma. Amma aka zo da shi, aka gane, Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya aika, aka je aka karɓo wasiƙan, aka dawo da ita. Wani ya ce, ya Rasulullahi, barni in yanke kanshi. Ya ce, wa ya gaya maka? Ya ka sani ko Allah ya dubi mutanen Badru ya ce ku aikata abin da kuka so, na yafe muku? Wannan shine tabbatan tuba. Shi kuma in tuba ya riga ya tabbata, to laifi da Allah rahmata rabbi hina yaksimu wata ta ala hasabi lisyani fil hasan. To saboda haka, amma irin wannan taballahu alaihim liyatubu ne, watan Allah ya buɗe masu hanyar tuba ko sa tuba ɗin. To amma maimakon su tuban, fa'amu wa sammu, sai suka ƙara makancewa, suka ƙara kurumcewa. Kathirun minhum, watan da yawa daga cikinsu suka kasance haka. Kaga adalci irin na Allah, adalci irin na Allah, ba za a haɗa su a ce dukansu ba. Sai aka ce a'a, da yawa daga cikinsu, watan cikinsu akwai wanda ba su makance sun kurumce din. Kathirun minhum. Wannan wata ka'ida ce a cikin ka'idar Larabci. Akwai wata lugha da masanan nahawu suke ce ma lugatu akalunil baragithu, lugatu akalunil baragithu. To irin wanda ya faru a nan wajen, amu wa sammu kathirun minhu, ko amu wa sammu kathirun minhum akaluni albaragithu, wato a tabbatar da wawul jam'a, sannan kuma a tabbatar da fa'ili a bayyane. Kathirun minhum, da dama daga cikin suka ce a badali ne daga fa'ilin shi kathirun minhum. A wallahu alam. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأويه النار وما للظالمين من أنصير.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم ما لكم من إله غيره إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما له
للظالمين من أنصار.
وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم ما لكم من إله إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. الله سبحانه وتعالى يتي لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Waɗanda suka ce Masihu ɗan Maryam, Isa alaihi salam, shine Allah, Allah ya ce sun kafirta. Wa qala al-masihu ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum.
A Masihu Annabi Isa alaihi salam ya ce ma Banu Isra'ila, ku bauta wa Allah, Ubangijina, Ubangijinku. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Lallai wanda yayi wa Allah shirka, to Allah ya haramta masa aljanna. Wa ma'awahu nar, kuma makomansa wuta ne. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, kuma lallai azzalumai ba su da mataimaka. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wato a cikin aƙidun kafirai Banu Isra'ila, Nasara, akwai masu da'awan Annabi Isa alaihi salam abin bauta ne. Wata aƙidun kala-kala ne, kamar yadda za mu gani aya da za ta zo, walaqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Masu ganin cewa Annabi Isa alaihi salam abin bauta ne, shine abin da za su bauta masa. Allah subhanahu wataala, saboda abubuwan da suka samu na shubuha, wato shubuha a nan shine Annabi Isa sun ga yana abubuwan da a ganin su ba wanda. Wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Waɗannan abubuwan sai suka ruɗe su, yasa suka ga cewa anya wannan ba shine ma Allah ba, wal iyadu billah. Duk da Annabi Isa alaihi salam ya gaya masu wannan aƙida ce mummuna ƙwarai da gaske, aƙida ce ta hululiyya, wato Allah subhanahu wataala, masu da'awan kaman wani sashin Allah, wal iyazu billahi, ya shiga cikin wani sashin bawansa. Duk da Annabi Isa alaihi salam ya gaya masu, ya bani Isra'ila abudullaha rabbi wa rabbakum, ya ku Banu Isra'il, ku bauta wa Allah wanda yake shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, wato ni bawa ne kamar yadda kuke bayi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi janna. Lallai wanda yayi shirka da Allah, ya haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani a cikin ibada, to lallai Allah subhanahu wata'ala ya haramta masa aljanna. Mun sani dai dama babu wani laifi mai girma irin laifin shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima ko faqad dalla dalalan ba'ida. Haka wato babu wani laifi mai girma kamar a yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. A kowane laifi Allah subhanahu wa ta'ala yana yafewa. Shirka da Allah shine a haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin bauta, a cikin nufan bauta. Wanda wannan yana cikin abin da ya samar ma wasu da iskali da dama. In suka ga wato mutum ya aikata wani aiki, ya je kabarin wani salihi yana roƙon Allah, sai su ce yana bautan salihi ko yana haɗa salihin da wannan bawan da Allah a cikin bauta. Wannan ko kusa ba haka ba ne, ko kusa ba haka ba ne. Wato haɗa abubuwa ne marasu alaƙa da juna. Ai tun da ka ji ma salihi biya je wajen ne saboda kyakkyawan zaton shi cewan albarkan wajen zai iya sawa ya zama dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala zai amshi addu'a. Kuma malamai sun tabbatar, zaka iya cewa ba wani malami na musulunci da ake jin maganansa, babu ko ɗaya wanda bai tabbatar. Az-Zahabi a cikin Siyar A'lamin Nubala, kissoshi da ya kawo na bayan Allah salihai, ya ce Allah kuma yana karɓan addu'a albarkacin ziyaran watan wajen da suke, in bawa ya je wajen ya yi addu'a Allah na karɓa. Kai har Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan cewa idan bawa ya je wajen wani bawan Allah salihi, kabarin bawan Allah salihi, ba ce a tashi musamman aje ba, amma in mutum ya zo don bukatansa ya roƙi Allah saboda albarkan wannan bawan Allah salihi da yake kwance a wajen, ana sa ran Allah ya amsa masa, in ji Ibnu Taymiyyah. Amma ya maganganu da yawa, ya ce dalilin amsawan saboda Kyakkyawan itikadin mai addu'an ne. Saboda haka har yanzu dan yana magana ne a babin tawassuli da istighatha da sauransu. Kyakkyawan itikadin mai addu'an ne cikin wannan bawan Allah. Allah ya kalli nagar watan tsaftan zuciyan bawan, sai ya amsa masa. Saboda haka wannan ba ya da alaka da ibada kwata-kwata, in dai Allah ka roƙa. In dai Allah ka roƙa. Ga yanan muna gani a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala yana gaya mashi walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Allah fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Allah fa duk inda bawa yake roƙi Allah fa Allah na kusa da shi, haka Allah ya ce. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, haka Allah ya ce. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, haka Allah ya ce. Amma kuma sai gashi nan kuma yana walau annahum izzalamu anfusahum, da ma su lokacin da suka zalunci kansu sun zo maka ya Rasulullah, fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Kuma malamai suka ce duk daga hadisin Utbi nan ga hadisin Ar-Rashid da Imamu Malik ko wanda malamai da dama sun inganta shi saboda haɗa hanyoyinsa, wanda Imamu Malik ya masa umarni da ya fuskanci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah. To muhimmin abu dai shine ijma'an zuwa wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ne na samun amsa addu'an Allah subhanahu addu'a da na bawa wajen Allah subhanahu ta'ala, saboda hurmatuhu mayyitan ka hurmatihi hayyan sallallahu alaihi wa sallam. Hurmarsa bayan komawa zuwa ga Allah kaman hurmarsa ce a lokacin da yake cikin al'umma yake rayu tare da su sallallahu alaihi wa sallam. Dan haka wannan baya da alaka da shirka. Shirka shine bawa ya nufi shirkan ibada, ya nufi wani Allah, ya nufe shi da ibada ko ya nufe shi da roƙo wani Allah, da nufin cewan shi wannan ne zai amsa yi masa. Wannan kenan. Sannan kuma akwai shirku ta'a. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi. Ko Adi ibn Hatim ya tambayi manzon Allah wal Masih ibn Maryama wa ma umiru illa liya'budullaha ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Ko Adi ibn Hatim ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Kirista da Yahudu da Nasara sun bautawa Annabi Musa da Annabi Isa ne? Yace a'a. Sun bauta ma ruhban ɗinsu da ahbar ɗinsu ne? Yace a'a. Ba suna masu umarni su halatta masu abin da ba halal ba su bi? Yace eh. Ba suna haramta masu abin da ba haram ba su bi? Yace eh. Yace to wannan shine shirkan nasu, ana kiran shi shirku ta'a. Shirku ta'a. Don haka shirka dai shine mafi munin wato abu sako da za a yi wa Allah ko laifi da za a yi wa Allah subhanahu ta'ala wanda Allah ya yi alkawarin ba zai yafe mashi ba. Kuma duk yawan kyawawan aikin bawa idan shirka ya shigo zai lalata su gaba ɗaya. Hunafa lillahi ghayra mushrikina bih wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. A komin kyan aikin bawa idan shirka ya shigo ciki shi kenan sai ya kawo mutum ne wanda aka jefo shi daga jirgin sama, wal iyazu billah. Kaga ba wani abu wanda zai tare shi. Allah ya kare mu. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Wanda duk ya shirka da Allah subhanahu wata'ala to lallai Allah subhanahu wata'ala ya haramta masa aljanna. Wa ma'awahu an-nar. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa makomansa ya zama wuta. Kaga nan azaba guda biyu, azaban hani na aljanna da azaban makoma na wuta. Allah ya kare mu. Wa malil zalimina min ansar. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. Wannan an maimaita ne wato ma'anan duk da yake Makarantun Kiristocin daban-daban ne. To amma dai za ka iya cewa sun zo daga baya kusan gaba ɗayansu sun haɗu akan abu ɗaya. Shine tathlith, shine thaluth, shine Trinity. Shine cewa akwai Allah Uba, akwai Allah Ɗa, akwai Allah Ruhul Quds. Ko da yake akwai maganganu da yawa ƙarƙashin wannan. Wato aƙida ce wacce take bata zo a cikin, ba ta da asali, ba inda aka ambace ta kai tsaye ma a cikin littafin Injila ɗin. Amma inda ishkal ɗin ya zo mafi girma a fahimta ta, ya zo ne daga tarjama. Ya zo ne daga tarjama. A yaren Abraniyanci ana kiran Ubangiji Baba. A yaren, kamar yanzu ku ba kuna kiran mai gida Rabbul Baiti ba? Rabbul Baiti ba ga ake kiran mai gida ba? Rabbul Baiti. Sai wani ya zo shi bai koyi, bai san ba larabci ba, koyan larabci ya yi. Saboda haka in ya ji an kira Allah Rabbu, ya ji an kira mai gida Rabbu, shikenan sai ya ce ai Rabbu Rabbu suna da yawa. Ina fatan mun fahimta. To ana kiran a yaren nasu, ana kiran a Ubangiji Baba. Ka ko Bahaushe ma sai ya ce Ubangiji, kaga uba ne ko ya yi amfani da shi. To wannan abin sai ya ba su iskali, sai suka koma suna kiran Allah subhanahu wa ta'ala Allah uba, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Sai dai abin da suka manta shine shi wannan baban ba wata maziya, baba kalma ce ta larabci, kuma yana da alaka da abin da muke ta magana akai, siyaki da harshen da sauran makamantan wannan, da abu in an ɗauko shi daga wani yare zuwa wani yare. A baban nan na kowa da kowa ne. Ba ku buƙata daga babanku da yake sama, misali, kaga duka bayi kenan misali. Sai suka ɗauka, sai suka jingina wa Annabi Isa alaihi salam khasatan, suka ce baban Annabi Isa ne. Wanda yake wato aƙida ce, falsafa ce mai wahala, amma su kansu ma dai sun yi itirafi ba a gane ta, su ma ba su ganewa, ba kuma wanda zai gane. Sannan Annabi Isa alaihi salam suka ɗauke shi a matsayin shi ma Allah ɗa, amma kuma uku ne, ɗaya ne a aƙanin uku, ɗaya ne a zawat guda uku daban-daban, amma ɗaya ne a asali. Wal iyadu billah. Shi kuma aqidan ittihad kenan. Ɗazu mun yi ishara zuwa aqidan hulul. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Muka ce aqidan hululi ne. Duk wanda yake bautawa wani gunki ko sanuwa ko itace ko menene, dalilin bautansa aqidan hululiya ne. Zai ce maka wani sashen Allah ya shiga cikin wannan abin ne, shi yasa yake bauta ma abin. Ko ba haka ba? Baya bauta wa abin a matsayin shi na wannan dabban ko wani abu. Zai ce maka Allah ya yi hululi ne a cikinsa, ko Allah ya sauka ya shigar da wani abu nashi na zatinsa cikin wannan abin, shi yasa suke bautansa. Shi kuma wannan aqidan ittihad kenan, watan wasu abubuwa ga su a daban-daban, ga su kuma guda ɗaya. Shine laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu salasa, su ce Allah ɗaya, Allah uku, ɗaya ne amma kuma a ƙanin ɗinsa guda uku. Gashi uba, gashi ɗa, gashi Ruhul Qudsi. Shi ma Ruhul Qudsi ɗin nan, wata akwai iskal ne da aka samu. A Taura akwai inda ya zo, ko a Sifrul Qadim, inda ya zo cewa wa kana ruhuhu ko wa kanat ruhuhu tariffu fil ma'i ko alal ma'i, ruhin Allah ke. Wanda in ka lura ruhuhu a nan shine abin da ya zo Alƙur'ani da lafazin arshuhu, wa kana arshuhu alal ma'i. To ruhuhu shine ma'anan arshuhu ɗin nan na cikin Alƙur'ani. To amma su sai suka ɗauka wani ruhin Allah ne, Ruhul Qudsi daban, wanda yake shi kuma. To kuma dai ka san a maganganu da aka yi da yawa akan ruh da abubuwan da suka shafe shi. Ala kulli halin, wato wannan shine salisu salasa, aqidan thulathiyya, aqidan Trinity, aqidan thaluth. Ko da yake a cikin Kiristan ma yanzu akwai wanda kuma ba su yadda da Trinity ba, su Allah ɗaya suke imani da shi. Akwai wani Church of Jesus Christ ko a America, suna da sassa a sassan duniya da dama. Suna nan sun kai wajen sun fi miliyan 20 da wani abu ko miliyan 30. Suna da yawa, ma'ana ba kaɗan ba ne. Su ma su ba su yadda Allah uku ba ne, ba su yadda da aƙidan Trinity ba. Sun aƙidan su Allah guda ɗaya ne, Annabi Isa bawan Allah ne. A menene ake cewa kanisatul Yasu' al-Masih. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Babu wani Allah in ba Allah subhanahu wa ta'ala guda ɗaya ba. Fa in lam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim. Idan ba su bar abin da suke faɗi ba, ba su daina faɗin wannan maganan ba, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce azaba mai tsanani mai zafi zai shafi waɗanda suka kafirta daga cikinsu. Kamar dai ana nuna mana cewa akwai wanda suke ba za su zama sun kafirtan ba kenan, za su yi imani da Allah da manzan Allah. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe har yanzu a nan ma a kafaru minhum afala yatubuna ila Allah.
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wataala ya ce shin ba za su tuba zuwa ga Allah su nemi gafaransa ba? Allah subhanahu wataala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Wato a nan Allah subhanahu wataala yana buɗe musu ƙofan tuba, kuma yana nuna mana a matakan tuba ɗin. Akwai tuba, sannan akwai neman gafara, sannan akwai gafaran Allah ɗin. Wato in Allah subhanahu wataala ya shiryar da mutum zuwa ga nadama daga laifinsa, Allah ya shiryar da shi zuwa ga tuba. Idan bawa ya ji wannan abin ya kamata in bari haka nan, to ya tuba ke. To abin da ya rage sai kuma ya nemi gafaran Allah akan laifin da ya aikata ɗin. In Allah subhanahu wata'ala ya so sai ya gafarta mashi. Ko da yake Allah subhanahu wata'ala ya alkawari in ya so ya gafarta ma bawa ne ma yake masa ilhamin tuba ɗin, wata yake masa ilhamin neman gafara. Saboda in kaga Allah ya ba bawa daman ya nemi gafaransa, to ya shirya yafe masa ne. Wasu malamai suka ce a'a, akwai wani ishara ne a nan wajen. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfirunahu wallahu ghafurur rahim. Wato shi kanshi tubanka zuwa ga Allah kana bukatan ka nemi gafaran Allah akan shi. Saboda wato bawa ya ji cewan ma yana tuban, ya ji cewan yana tuban shi da kansa har ya tuba ɗin. Bari mu fara tahlilin abin a harshen Larabci tukuna, za a fi ganewa wanda suka san Larabci. In aka ce istaghfara, istaghfara, wane ne mai aikin a nan wajen? Bawa. Amma ai Allah ne. Kana neman taimakon Allah cikin ya gafarta ne, ba kai kake yi ba. Duk abu galiban in kaga ista a farkon shi, to yana nufin kana neman taimakon Allah ya yi abin. Ina fatan an fahimta. Amma in ka ce tubtu ko a tubu, kai ne ka aikata. Mun fahimta? In ka ce tubtu, kai ne ka tuba. Amma in ka ce astaghfirullah, ina neman taimakon Allah ya gafarta, ba kai ne kake jin. To don haka shi kanshi tuban da za ka yi, shi kanshi tuban da za ka yi yana buƙatan ka nemi gafaran Allah daga tubanka shi ma. Saboda akwai wani nau'i na jin kai kanka, shine irin wancan na mutum ya ji cewa ƙila shi ya fi wani, ko shi ya koma zuwa ga Allah, ko shi yana da bambanci da wani, ko makamancin wannan, kamar dai kissan Zannun.
Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati zuwa ƙarshe. Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. An ce masa ai ya ce alhamdulillahi ko? Ya ce ya zai ya ce alhamdulillahi? Ya zai ya gode wa Allah? In ya ce ahmadullah, ina gode wa Allah, in ya ce haka, to wannan faɗin ahmadullah ma yana buƙatan ya gode wa Allah a kansa. To ya gode wa Allah da ya shiryar da shi zuwa ga faɗin ahmadullah ɗin, ya gode wa Allah da ya masa ilhamin faɗan, ya bashi ikon faɗan da sauran. To har godiyan ma tana buƙatan godiya, ko ba haka ba? To saboda haka sai Allah ya gode wa kansa da kansa, sai ya ce alhamdulillahi. Sai ka karanta a babin hikaya, alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. To haka shi ma anan in ka ce afala yatubuna ila Allah, idza tubta ila Allah, to akwai nau'i na shi'urin inniyar ka jin cewan kai ne kai. To shi ma yana buƙatan kuma yawaita neman gafaran Allah. Shine irin na manzan Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama, innahu la yuganu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan. Har a cikin ta'anka kana buƙatan ka ce astaghfirullah, har a cikin biyayyanka ga Allah. Saboda cikin biyayyan ga Allah ma ai kana jin cewa ni ne nayi, baka kalli cewa ni'imar Allah ce ta karaɗe ka ka sami ikon yi ba, ko ba haka ba? To wannan jin cewan kai kai din a cikin tuba, kai kai din a cikin fa'a, to shi kanshi yana buƙatan ka nemi gafaran Allah a kansa. Allah Ubangiji ya taimake mu. A za mu tsaya haka nan insha Allah, gobe za mu ci gaba daga mal masihu Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Na'am. To sai dai mu amsa tambaya ɗaya kawai saboda lokaci ya. Mutum ne ya yi sallan isha'i da tarawih da shafa'i, sai ya bar wuturi tare da liman, akan cewa in ya je gida zai kafin ya kwanta zai yi, daidai ne? Daidai ne, daidai ne sosai, ba laifi. In ya je gida in ya ƙara wasu sallolin sai ya yi wuturin nasa, ba wani laifi. In kuma ya yi wuturin tare da liman, in ya je gida in ya yi raka'a bibbiyu, a ganin wasu malamai ya yi, saboda har yanzu dai ƙarshen sallansa na dare in an haɗa gaba ɗaya za a samu wuturi ne. Wasu kuma suna ganin a'a, ya ƙara raka'a ɗaya ta shaffa a wancan wanda ya da liman, sannan sai ya ta bibbiyu, in ya gama kuma sai ya raka'a ɗaya. Ya ce za a iya nafila bayan sallar la'asar kafin magriba. To idan zawatul asbab ne, amma tun da ya ce nafila kai tsaye za a ce a'a, wato ba a nafila, la salata ba'da al-asri hatta tagruba shamsu, ko wala ba'da al-asri hatta tagruba shamsu, ba a sallah bayan la'asar har sai rana ta fada. Amma hanin hawa hawa ne. Sannan kuma banda sallolin da suke misali su manufansu ne, kamar misali mutum ne wasu suna sanya tahiyatul masjid a ciki in ba lokacin shiddatu karahiyatul man'i bane. To amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan har tahiyatul masjid ba za a yi ba. Amma kamar misali a raka'a biyun tsawafi, mutum ya yi ɗawafi bayan la'asar, ya gama ɗawafinsa zai je ya sa'ayi. To matukan ba lokacin matsanancin karahiya ba ne, zai iya sallansa a daidai wannan lokacin, ya raka'a biyunsa sannan ya je ya yi. Wato lokacin tsananin karahiya shine daidai lokacin da take cikin fadawa rana din, a da yake hanin kasan mataki biyu ne. So mafi kyau dai ba a yi, a taƙaice ba a yin sallah bayan la'asar har sai rana ta fada. Wato wannan ya ce mutum ne masbuki, za a iya bin shi sallah? Wasu malamai suna ganin za a iya bi, amma malaman Malikiya suna ganin ba za a bi ba saboda bambancin niyya. Amma da yawa daga malamai suna ganin za a iya bin shi, mafi yawan malamai suna ganin za a iya bin shi. Shi ma su mazhaban Malikiya sun tsananta akan matsalar niyya, tunda niyyan shi na masbuki ne, to in ya zo yana cika biyan ragowar sallan da ya rage mashi, kai ba za ka bi shi a matsayin ma'amunsa ba. Amma dai akwai hadisai ma da suke nuna za a iya bi. Wani na tambayan menene hukuncin wanda ya raba wani aure. Ban gane tambayan ba gaskiya. Idan alkali ne shi ba shi kenan ba.
Wani yana tambaya zai iya karɓan taimako daga church ko ya je ya nema. Ya je masallaci ya rasa ne? Ya je masallaci mana, ai ba zai rasa ba insha Allah. Ko yana so ya ce mana ya zo masallaci ne ba a bashi ba. Kila abin da yake so ya nuni zuwa gare shi kenan. To kun ji. To, wannan yana tambaya, shin mutum zai iya aiki a kamfanin insurance? Kuma tambaya na biyu yana tambayan zai iya sayan kayan noma na gona ya adana sai daga baya kuma ya sayar. To, aiki a kamfanin insurance ba zan iya cewa ba za a iya yi kai tsaye ba. Na amsa wannan tambayan ba iyaka da makamantanta. Saboda haka da Allah mu ɗauke shi a babin darura, dan Allah. Shine mafi sauƙin abin da zan faɗi. A ɗauke shi a babin darura, bayani in yi tsawo a cikin shi ba zai zama akwai hikima ba. Ana yana tambayan shi kuma to mutum zai iya sayan kayan abinci idan lokacin da ya siya din ba a wahala, idan ba ana cikin wahalan abin ba ne, to babu laifi. Amma idan ana wahala to ya zama hoarding kenan, inda niyyan yana jira abin ya tsada ne ya saida, to ya zama hoarding, haramun ne wannan, ihtikari ne, shari'a ta hana. Amma idan ba yana tsada ba ne ya saya ya aje lokacin abin na arha, dan daga baya kila in yi kaɗan a kasuwa ya fito da shi dan a sami yalwan abin a kasuwa, to wannan kaga ba da niyan hoarding ba ne, da niyan kaman balancing din market ne. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin.